الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير؟ أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟ ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mai komi mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Laraba, wadda ta yi daidai da 3 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina 1445, wanda shi ya yi daidai da 14 ga watan 3, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2024. Mun sake haɗuwa da 'yan uwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na biyu na ahli sunna da ke garin Illela a nan unguwar Kanikawa a jihar mu ta Sokoto. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaƙa akan abin da za mu karanta, mu karanta daidai, mu fassara daidai, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta. Karatunmu na jiya mun tsaya daidai aya ta 108. A yau za mu tashi Mun tsaya daidai aya ta 107, za mu tashi aya ta 108 a cikin Suratul Baqara. Faɗin Allah maɗaukakin sarki da yake cewa wadda kathirun min ahlil kitabi.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Faɗin Allah maɗaukakin sarki wadda kathirun min ahlil kitabi, Allah yake cewa da yawa daga cikin Yahudawa da Nasara suna guri, suna son law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran, da za su mayar da ku kafirai bayan kun imani. Suna gurin haka, suna ƙaunar haka, suna son su mayar da ku kafirai bayan can da kun imani da Allah. Wannan shine manuharsu, shine burinsu, shine abin da suke buƙata, su mayar da ku kafirai, ku kafirce ma Allah bayan can da kun yi imani da Allah. Kuma da yawa daga cikin Yahudawa da Nasara suna gurin haka. To wai me yasa suke gurin hakan? Hasadan min indi anfusihim, saboda hasada da take daga wurinsu, saboda suna cike da hasada, suna gurin ni'imar da Allah ya yi muku ta musulunci da imani da Allah da yadda da Allah, wannan ni'imar ta gushe ku koma kafirai, saboda kawai hasada da take a cikin zukatansu. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana gare su na cewa lalle Annabi Muhammad manzan Allah ne, shine manzan da Allah ya ba su labari a cikin Attaura, shine manzan da Allah ya ba su labari a cikin littattafansu. Sun karanta sun ga dukkan sifofi da halaye da ɗabi'u da aka ba su labari na annabin ƙarshe, to sun tabbatar da Annabi Muhammad shine ya tabbatar da wa'annan sifofin. Gaskiya ta bayyana gare su cewa Annabi Muhammad shine annabin da Allah ya aiko. Suna wannan hasada, suna wannan ƙiyayya na cewa sai kun koma kafirai, saboda haka suke yaƙar ku ta kowane ɓangare. Suna yaƙar ku a hili, suna kuma yaƙar ku a ɓoye. A lokacin da suke yaƙar tunaninku, duk inda suke sa ran su shirya wani abu wanda in kun bi shi za ku bar Allah, to sun yi ƙoƙarin toshe wannan hanya, sun shirya wannan abin saboda ku bi shi, da kun bi shi za ku rabu da Allah. Wannan wadda kathirun min ahlil kitabi ba wai ƙauna ce kawai suke ba ko so ne suke yi kawai, a'a, sun tashi suna aiki ba dare ba rana, sai sun ga cewa sun raba ku da Allah, sai sun ga cewa sun raba ku da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai sun ga cewa sun raba ku da wannan musulunci da Allah ya halicce ku a cikinsa kuma ku ainihin rayuwa a cikinsa. To sai Allah ya ce fa'afu wasfahu, ku yahe ya ku mu'minai abin da suke kulla muku na makirci da cin amana da kulle-kulle da shirya muku zagon ƙasa. Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa'afu, ku yahe, wasfahu, kuma ku kauda kai, hatta ya ati Allahu bi amrihi, sai Allah ya zo da al'amarinsa na halakar da su. Ku ci gaba da hankuli, ku yafe, ku kauda kai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Al'amarinsa kuma shine halakarsu, a halakar da su.
ko a yaƙe su, Allah ya ba da nasara a kansu, a kashe su. Wannan kuma ya tabbata a yaƙin Badar. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi haƙuri da cutarwarsu da ƙulle-ƙullensu da makircinsu. A ƙarshe har sai da aka haɗu yaƙi na farko, yaƙin Badar, Allah ya ba da nasara a kansu. Mafi yawan gumaguman kafirai a wannan yaƙi aka halaka su. To sai malamai suka ce dalilin saukar wannan aya shine an karɓo magana daga ainihin Imamu Zuhuri, shi ko ya karɓo daga wato ainihin Abdurrahman bin Abdullahi bin Ka'abin, shi kuma Abdullahi bin Ka'abin ya karɓo magana daga ainihin babansa. Yace anna Ka'ab ibn al-Ashraf al-Yahudi, akwai wani bawan Allah Ka'ab bin Ashraf, ba Yahude ne, tintirin ba Yahude ne, kuma ya kasance mawaƙi ne, yana waƙa, yana cin zarafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana waƙa yana cin zarafin musulunci, yana waƙa yana cin zarafin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kutsawa cikin mutuncin Annabi Muhammad. A ciki kuma yana gwada cewa yana so, yana ƙauna wato ainihin musulmai su dawo, kafirai su bi addininsu, su rungume su, su baro nasu addini na musulunci. Akan wannan bawan Allah, Allah ya saukar da wannan aya: wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Domin ayar guda biyu ce. Akwai wannan ayar da ke cikin suratul Baqara, akwai ayar da ke cikin suratul Ali Imran: wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum ba'da imanikum kuffaran, law yaruddunakum min ba'di imanikum kafirin. Can cikin suratul ainihin Ali Imran. Da yawa daga cikin Yahudawa suna guri, suna ƙauna su mayar da ku min ba'di imanikum kuffaran, su mayar da ku kafirai bayan kun yi imani. Ita wannan aya da ke cikin suratul Ali Imrana, malamai suka ce ta sauka ne akan wani ba Yahude daga cikin Yahudawa, cikin Yahudawan Bani Nadir. Kun san lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya dawo Madina, ya yi hijira ya zo Madina, ya tarar da manya-manyan ƙabilu guda biyu, Al'ausu da Al-Khazraj. Ƙabilu ne da ke cikin birnin Madina, ‘yan Madina ne, amma kuma suna gaba da juna, ba sa shiri da juna, suna ƙiyayya matuƙa da juna, ba sa ga maciji tsakaninsu. Wasan saboda tsananin ƙiyayya da gaba da ke tsakaninsu, suna iya share shekaru suna yaƙar juna a sanadiyar abin da bai kai bai kawo ba, sanadiyar dabba, sanadiyar kare, sai su iya share shekaru masu yawa suna yaƙi tsakaninsu saboda ƙabilanci da rashin shiri da ke tsakaninsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo a garin Madina ya tarar da wannan ƙiyayya da gaba da ke tsakaninsu. Sai ya zamanto babban abin da manzon Allah ya mai da muhimmanci a kansa shine ya ga cewa ya haɗa kan wa'annan bayan Allah, sun zamo abu guda, sun zamo masu ƙaunar juna, sun zamo masu son juna, sun zama masu ainihin ƙaunar juna tsakaninsu. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ji daɗin mu'amala da su ba alhali kuma suna gaba da juna. Kuma da wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake shi, Allah ya shibka soyayya da ƙauna tsakanin Al'ausu da Khazraj. Allah ya shirya su, ya ainihin haɗa kawunansu, suka so juna, suka ƙaunaci juna, suka zamo suna da cikakken ƙauna. Wata rana wannan Bayahude sai ya biya a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tarar da wa'annan bayan Allah Al'ausu da Khazraj suna zaune wuri ɗaya, suna ta ainihin tattaunawa, ana ƙaunar juna, ana son juna, ana mu'amala mai kyau. Wannan sai ya bakanta masa rai, domin shi mai hude ba abin da yake ji, ba abin da yake ya jini a duniya irin ya ga musulmai sun haɗa kai suna son juna. Domin ya tabbatar da inga wannan, to babu shakka ba zai ci galaba ba har abada. Shi ne sa suna da wani tsari da suke biya na son cin galaba akan musulmi, shine abin da suke kira farrik tasud.
Ma'ana wai ka yi ƙoƙarin raba al'umma, ka tarwatsa su, ka raba kawunansu, ta wannan sai ka yi shugabanci, sai ka jagorance su, sai ka kutsa cikinsu, saboda ba sa shiri da juna. Abinda ba shi ke ce ma sai bango ya tsage sannan kadangare yake samun wurin shiga ko? To suna da wannan ƙa'ida. Idan musulmi suna son juna, suna haɗin kai tsakanin juna, suna ƙaunar juna, ba yanda suke samun nasara a kansu. Amma ya za su yi? Sai sun yi ƙoƙarin farraƙa su, sun raba kawunansu, sannan ne suke iya samun galaba a kansu. A shi ne dalilin da ya suka ƙirƙiro ababe daban-daban, duka ba don komai ba don ƙoƙarin tarwatsar da kan musulmi. Na daga cikinsu akwai demokuraɗiyya, siyasa irin wannan da muke yi. Wallahi asalinta an assasa ta ne, an ƙirƙiro ta ne kawai saboda a yi ƙoƙarin haɗa kan musulmi. Su wayi gari ba sa ƙaunar juna, ba sa son juna. Ta wannan za su iya shigowa su iya yin duk abin da za su yi na cin mutuncin addini da masu addini. Allah ya kare mu. Tun haka wannan bawan Allah yana biyowa sai ya tarar da wannan. Daga nan sai ji cewa lalle a rayuwarsa ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba sai ya sake haɗa wa'annan bayan Allah sun koma sun ainihin samu ƙiyayya da gaba tsakaninsu. Da wannan sai zo sai aika wani mutum ko wani yaro, ya ce ka je ka shiga cikin wa'incan bayan Allah, ka je majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka zo ka riƙa tunato musu da irin yaƙe-yaƙen da ya kasance can tun lokacin jahiliya gabanin manzon Allah ya zo. Ka riƙa tunatar da su labaran wayannan abin da ya gudana, kuma ka riƙa rairaya musu waƙoƙi da suke yi wa junansu a wannan lokaci. Idan ka ci gaba da tunatar da su wannan abin da ya faru, lalle babu shakka za su sake komawa ramin su mai taɓo. Wannan yaro sai je ya shiga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wayannan bayan Allah da suke zaune a cikin majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ci gaba da ainihin tunatar da su abin da ya kasance can da lokacin jahiliya. Yana cewa ai ko a lokacin jahiliya ku Ausu ku ne masu ƙarfi, ku ne maza, ku ne kaza, ba ku ɗaukar reni. Amma su suwa ne ai ko a wannan lokacin su ake cin galaba a kansu, su ne mata, su ne kaza. Da su ce a'a wallahi ko wannan lokacin mu ne maza, don lokacin da aka yaƙi tsakaninmu da su a lokaci kaza mun kai kaza, mun kai kaza. Suka yi ta ɗaukar labarai, ya ta ɗauko musu labarai na abin da ya gabata a wancan lokaci. A ƙarshe har sai gashi faɗa ya kacame tsakanin Ausu da Khazraj, har ana kiran a tashi a koma a ɗauko makami a koma fagen yaƙi. Sai aka ce aka faɗo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka faɗo masa cewa ai ga al'amarin da ya kasance, ai al'amari ya rikici tsakanin Ausu da Khazraj. Wanda ya sa manzon Allah ya taso firgice, hankalinsa tashe, yana cewa abi da'awatul jahiliya wa ana baina adhhurikum, yanzu za ku karɓi da'awar jahiliya, gani ina cikin ku. Sai Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan aya: ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum min ba'di imanikum kuffaran, yaruddukum min ba'di imanikum kafirin. Wannan aya da take cikin Suratul Baqara har zuwa ƙarshen wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru id kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha, har zuwa ƙarshen wannan ayoyi. Allah ya wa sahabbai fada, ya ƙwace su, ya ce su suna cewa fa Allah yana cewa ya ku masu imani, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, in kuka bi mafi yawa daga cikin waɗanda muka baiwa littafi, kuka yi musu da'a, kuka yi musu biyayya, Yaruddukum min ba'di imanikum kafirin, za su mayar da ku kafirai bayan kun yi imani. Yaruddukum min ba'di imanikum kafirin. Kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu. Ta yaya kuke kafirce ma Allah alhali ana karanta muku ayoyin Allah dare da rana, wahayi yana sauka ya kusa ban annabi sallallahu alaihi wasallam, ana karanta muku ayoyin Allah. Wa fikum rasuluhu, a cikin kuma akwai manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan me za ku kauda kai daga abin da ake karanta muku na alqur'ani? Dan me za ku kauda kai daga abin da ake karanta muku na wahayin Allah? Dan me kuke kauda kai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kama da'awa ta jahiliya? To waccan akan wannan aka da ita, ita kuma wannan saboda wannan bawan Allah mai suna wanda muka ambata mawaƙi ne, yana cin zarafin annabi sallallahu alaihi wasallam, har yana gurin ma ina ma da annabi ya baro addininsa ya dawo addinin yahudanci. Dama kun san shi babban shirinsu shine su ga cewa musulmi ya bar addininsa ya kama addinin da ba nashi ba. Allah ya kare mu. Allah yake cewa fa'afu wasfahu. Aka ce wannan fa'afu wasfahu a lokacin Allah yana lallashin sahabban annabi, Allah yana lallashin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin ba a ce a yaƙi ba. To haka sai Allah ya ce ku yahe musu ku kuma kau da kai. Malamai suka ce amma wannan aya an shafe ta, nusikhat, an shafe ta domin mi a lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayoyi na jihadi sai suka zamo sun soke wannan umarni da Allah ya wa annabi Muhammad. Suka ce an shahi wannan aya da faɗin Allah ta'ala da ke cewa faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum, ku yaƙi mushrikai. Yanzu ba magana yahewa, ba magana yahewa, ba magana kauda kai. Waqtulul mushrikina, ku yaƙi mushrikai, ku kashe su, haythu wajadtumuhum, a duk inda kuka same su. Da kuma faɗin Allah da ke cewa qatilul ladina la yu'minuna billahi, ku yaƙi wa'annan da ba su yi imani da Allah ba. Yanzu ba maganar yafewa, ku yaƙe su Allah ya ce. Wala bil yawmil akhir, haka nan ma ku yaƙi wa'annan da ba su yi imani da ranar tashi alƙiyama ba. Wala yudinuna dinal haqq, ba sa addini addini na gaskiya. Daga lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, addinin kowa an soke, littafin kowa an soke, dole ka bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har ma annabi yake cewa da annabi Musa yana raye, wallahi ba abin da ke hana ya bi addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka daga lokacin da annabi ya bayyana, kowane addini an soke, kowane littafi an soke, alƙur'ani kaɗai ne za ka yi aiki da shi, addinin musulunci ne kaɗai za ka rayu a cikinsa, annabi Muhammad ne kaɗai za ka bi. Dukkan sauran annabawa ka yi imani da su, ka yadda da su, ka yadda da su, ka imani da su, amma kuma ba za ka bi shi ne annabi Muhammad. Saboda an riga an ba su labari dangane da zakko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai malamai suka ce fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. To an soke wannan aya da faɗin Allah wa qutulul mushrikina haythu wajadtumuhum, da kuma faɗin Allah ta'ala da ke cewa qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yudinuna dinal haqq, har zuwa ƙarshen wannan aya. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa hatta ya'ti Allahu bi amrihi, sai Allah ya zo da al'amarinsa, shine qitaluhum, yaƙarsu. Allah zai kawo lokacin da za a yaƙe su, kuma Allah ya ba da nasara a kansu. To kuma Allah ya kawo wannan lokaci a wancan lokaci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi yaƙin Badar a lokacin da Allah ke cewa udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir.
Ita ce farkon aya da malamai suka ce ta sauka ta ba annabi umarni cewa ya je shi yaƙi. Don haka a wannan lokaci sai manzon Allah ya fita. Lokacin da ya samu labarin ayarin Qurayshawa sun taso daga ƙasar Habasha, sun sayo kaya, sun biyo hanya, za su biyo garin Madina su wuce garin Makka. Don haka ga ku tashi mu je mu dace hanya, mu karɓe dukiyoyinsu da kayansu, domin ya zama ramuwa akan abin da suka yi mana lokacin da muka taso daga Makka za mu dawo Madina. Ta wannan ne Allah ya haɗa wato ainihin faɗa na Badar tsakanin musulmai da ainihin waton kafirai Qurayshawa. Kuma Allah ya ba mu'minai nasara, Allah ya ba su nasara, aka kashe manya-manyan kafirai daga cikin kafiran Makka. Allah ya gafarta mana. To sai Allah ke cewa inna Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Muhammad Salihu al-Usaimin yake cewa tamanna kathirun min ahli al-kitabi, da yawa daga cikin mutanen littafi, su ne Yahuda da Nasara, suna guri, suna ƙauna an yarji'ukum, su mayar da ku, ba da imanikum, bayan imaninku da Allah, su mayar da ku kuffaran, kafirai, kama kuntum min qablu, kamar yadda kuka kasance kuna kafirai gabanin zakkuwar Annabi Muhammad, kuna lokacin jahiliya. To suna son su mayar da ku kafirai bayan can da kun yi imani da Allah. Don me suke gurin wannan? Su mayar da ku kafirai kama kuntum min qablu ta'budun al-asnam, kamar yadda kuka kasance gabanin zakkuwar annabi kuna bautar gumaka. To suna son su mayar da ku kafirai, ku koma kuna bautar wani Allah wanda ba Allah ba. Bi sababil hiqdi, saboda ƙiyayya da ke gare su wadda a cikin zukatansu, allati imtala'at bihi nufusuhum, wadda ta cika ainihin rayukansu, saboda ƙiyayya da ƙeta da ta cika rayukansu, na haka suke gurin wannan. Min ba'di ma tabayyana lahum, bayan ya bayyana gare su, sidqun nabiyillahi, gaskiyar annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta bayyana gare su cewa lalle annabin Allah mai gaskiya ne, amintacce ne. Kuma sun auna sun gani dukkan abin da suka karanta a cikin Attaura na sifofin annabin ƙarshe, sun auna sun ga lalle Annabi Muhammad ya tabbatar da wa'annan sifofi, sun tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi ma ja'a bihi, cikin abin da ya zo da shi. Fatajawazu amma kana minhum, da haka ya ku mu'minai, ya kai Annabi Muhammad da sahabbanka, fatajawazu, ku kauda kai, ku tsallake, amma kana minhum min isa'atin wa khata'in, na abin da ya fito daga wurinsu na sabawa da suke yi da kurakuran da suke yi, ku kauda kai daga gare su. Shine fa'afu wasfahu kenan. Wasfahu, ku kauda kai, an jahalihim, daga jahilcinsu. Wannan farko gabanin Allah ya saukar da ayoyin jihadi, Allah ya ce ku kauda kai, ku yafe daga irin kurakuran da suke yi da laifukan da suke yi. Haka nan ma ku kauda kai daga jahilcin da suke yi, domin jahilci ne ka ɗora gurin wanda akan gaskiya, yana kan addini na gaskiya, addinin da Allah ya zaba, manzan da Allah ya zaba, littafin da Allah ya zaba, ka dawo kana gurin wai ya baro shi ya dawo ga addininka. Wannan jahilci ne. Hatta ya'ti Allahu bi hukmihi fihim, kai haƙuri sai Allah ya zo da hukuncinsa a cikinsu, bi qitalihim, ta hanyar yaƙarsu. Wa qad jaa, wannan ya zo, wa waqa'a, kuma ya abku, kuma da maka labari a yaƙin Badar. Wa sayu'aqibahum, da sannu Allah zai azabtar da su, li su'i a'malihim, saboda miyagun ayyukansu. Inna Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in qadir, akan komai mai iko ne, la yu'jizuhu shay'un, ba abin da yake buwayar Allah, babu wani abin da yake buwayar Allah. Don haka duk wanda ka gani yana kangara, yana ƙulla ma addini abin da yake ƙullawa, aka ƙyale shi, aka bar shi yana yin abin da yake yi, to wallahi wannan ganin damar Allah ne, bai buwayi Allah ba.
Idan Allah ya so, lokaci ɗaya ne Allah zai karya shi. Idan Allah ya so, lokaci ɗaya ne Allah zai gama da shi. Amma saboda ya zamo jarrabawa gare ku, ku muminai, kuma ya zamo cikin hikimar Allah, sai ya ƙyale shi ya ci gaba da abin da yake yi na ƙin Allah da kangara da girman kai da duk abin da yake yi da abin da yake ƙulla ma addini. In mulki ne sai a bashi, in ƙarfi ne sai a bashi, in ma dukiya ce sai a ƙara masa. Amma ba wai ya buwaye Allah ne ba. Saboda mi? Saboda Allah yana so ne sai lokacin da ya kama shi, a lokacin da ya kama shi kuma ba zai koce ma Allah ba. Dama sunnar Allah ce, in Allah yana son ka da rahama, yana son ka da tausayinsa, to duk lokacin da ka shiga wata hanya wadda ba daidai ba, sai Allah ya jarrabe ka, ya gwada ma abin nan ba daidai ba ne. Saboda me? Saboda yana son rahama a wurinka. Amma manzon Allah yake cewa dukkan wanda Allah yake nufi da azaba, yana son ya kama shi, amsaka anhu bi dhanbihi, sai ya kame shi, ya ƙyale shi da zunubinsa, yayi ta abin da yake yi, yayi ta kangara, yayi ta saba ma Allah, hatta idza akhadahu, har sai lokacin da Allah ya riƙe shi, lam yuflithu, a lokacin ba zai kauce ma Allah ba. Sai ya dinga da ainihin da na sani a lokacin da kuma da na sani ba ta amfani. Allah ya gafarta mana. Shine ma yake cewa Allah ya kale su ne ba don komai ba saboda kawai hikimarsa da ikonsa, amma la yu'jizuhu shay'un, ba abin da yake buwayar Allah. Ci gaba.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Allah yake cewa wa aqimus salata wa atuz zakata, ku tsaye da sallah ku bayar da zakka. To menene alaka da tassa aka ambaci bayan ambaton abin da Yahuda suke yi, wadda kathirun min ahlil kitab, har zuwa ƙarshen wannan aya, aka gaya mana irin gurin da kafirai ke yi na son cimma cewa sai musulmi ya dawo ya zama kafiri. A ƙarshe kuma Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kau da kai, ya yafe, har sai Allah ya zo da al'amarinsa. To kai tsaye kuma sai aka ce wa aqimus salata, domin a nuna maka kai kuma abin da zai tsayar da kai addini, ya tabbatar da kai a cikin wannan addini, ya ainihin baka istiqama, shine wa'annan ayyuka. Wa aqimus salata, ku tsai da sallah, domin yin sallah biya umarnin Allah ne, biya umarnin Allah kuma yana ƙara tabbatar da ɗan adam akan musulunci. Wa atu zakata, kuma ku bar zakka. Wasu malamai suka ce a'a, tunda ana magana ne akan yaƙi, kafirai suna yaƙar ku ba dare ba rana, sai sun ga cewa kun bar addinin musulunci. To menene za ku yi wanda Allah zai ƙara taimakon ku a kansu, ya ƙara tabbatar da ku akan addini, sannan kuma ya ƙara ba ku nasara a kansu? Shine sai Allah ke cewa wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka. Wannan shine dalilin da zai sa Allah ya taimake ku akan wayancan Yahudawan. Wannan shine dalilin da zai sa Allah ya ƙara tabbatar da ku akan addinin musulunci. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kuka gabatar akan kawunanku na alkhairi, tajiduhu inda Allah, za ku samu sakamakon wannan abin da kuka gabatar a wurin Allah. Allah zai biya ku. Ba an ce ne kawai ku yi ba, ba sakamako, a'a, ku yi. Idan kun yi, kun yi abin da Allah ke so, kun samu kusanci zuwa ga Allah, kuma a ƙarshe Allah zai ba ku tukuicin wannan aiki, kuma da wannan aiki Allah zai ba ku nasara a rayuwarku ta duniya. Da wannan aiki Allah zai ba ku nasara akan maƙiyanku. Kuma a ƙarshe tajiduhu inda Allah, za ku sami sakamakon wannan aiki a wurin Allah. Inna Allah, lalle Allah, bima ta'maluna basir, game da abin da kuke aikatawa mai gani ne. In kun aikata yanda ake buƙata, Allah ya gani. In kun aikata bisa kuskure, Allah ya gani. In ma ku yi din ba, Allah ya gani.
Salihu al-Usaimin ya ce, "Washtagilu ayyuhal mu'minun," ku shagalta ya ku masu imani, bi ada'is salati, dangane da bayar da sallah, ala wajhiha sahih, akan huska ingantatta. Ku bayar da sallah, ku shagaltu da yin sallah kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Kun ga da aka ce ku yi sallah, ba haka dai aka ce ku yi sallah ba, an aiko muku wanda ya karantar da ku sallah, kuma ana son ku yi sallan nan yadda ya karantar da ai sallah. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai bar gidan duniya ba sai da ya koya masa habbai sallah practical. Ya kai sai da ya hau mumbari, ya kabbarta sallah, ya yi duk abin da ake a cikin sallah, ya yi ruku'i saman ainihin mumbari, sannan ya sauko ƙasa ya yi sujuda, ya yi duk abin da ake yi, sai ya ce masa sahabbansa cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda ni yi sallah. Don a nuna maka sallar in za ka yi ba ta zamo wa sallah karɓaɓɓa sai ka yi yadda Annabi ya yi. Shi ne sa Khalladu ɗan Rafi, ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, al-musi'u salatihi, kamar yadda Imam al-Albani yake ambato, wanda ya zo ya yi sallah inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a masallacin Annabi, yayi yadda yake buƙata, ba natsuwa, ba ruku'i mai kyau, ba sujuda mai kyau. Bayan ya ƙare, ya je yawa Annabi sallama. Annabi ya ce, irji fa salli fa innaka lan tusalli, ko ma kai sallah ba kai sallah ba. Ya sake zuwa, yayi dai irin waccan sallar wadda ba natsuwa ciki, ba ruku'i mai kyau, ba sujuda mai kyau. Bayan ya kammala ya ƙare, ya sake zuwa inda Annabi mai sallama. Manzo Allah ce, je kai sallah tukun, kai baka sallah ba har yanzu ha. Yayi wannan haso uku, a ƙarshe ya ce, manzo Allah, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ban iya wata sallah bayan wannan sallar, amma ka sanar da ni ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya sanar da shi sallah. A ƙarshe ce inda ya mutu ma yana irin wannan sallah, to lalle ba zai samu rabo ba har abada. Wannan shi yake nuna maka in kan mutu kana sallah ba irin sallah Annabi ba, to wallahi babu shakka kai hasara. Don haka wannan sallah da Allah ya ce mu tsayar, irin sallar Annabi ake nufi, tun daga kabbar harama har zuwa sallamewa, irin yadda Annabi yi. Zakkan ma manzon Allah ya yi bayani yadda za a bayar da ita. Allah ya yi bayani wanda za a ba ita. To a bayar da ita yadda manzon Allah ya ce a bayar da ita, kuma a bayar da ita ga waɗanda Allah ya ce a bayar da ita. Shine ku shagalta da yin sallah ala wajhiha sahih, akan huskar ta ingantatta, ma'ana sallah mai kyau. Wa ida'i zakatil mafruda, kuma ku ba da zakka wadda take ainihin tafarilla, ta dole, ta wajibi. Idan ka mallaki dukiyar da ta kai nisabi, idan dabbobi ne ka mallaki adadin nisabi, to ka bayar da zakkan wannan dukiyar. Idan abinci ne ka mallaka ya kai adadin nisabin da ya kamata a ba zakka, ka fitar da zakka, haƙƙin Allah kenan. Idan dukiya ce ta kuɗi, zinari ko azurfa ko abin da ya kamata shi, wanda nassi ya tabbatar da cewa ana sama zakka, to ka fitar da zakar idan nisabi ya tabbata kuma shekara ta tabbata, ga ababen da ake tabbatar da shekara a kansu. Domin akwai ababen da su ba su sun shekara ba, akwai abubuwan da sai kuma sun shekara sannan za a fitar masu zakka. A fitar da ita dai kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da sahabbansa. Sai ma ce, wa kullu khairin tuqaddimunahu li anfusikum, dukkanin alkhairi da kuke gabatarwa dan kanku, tajiduna thawabahu inda Allah, za ku samu sakamakon wannan aiki a wurin Allah, Allah bai biya ku fil akhirah, gobe lahira. Shine sanan duniya wurin shuka ce, wurin noma ne, wurin gyara ne, amma ina za a yi girbi? Gobe alkiyama ne za a yi girbi. Can ne za ka girbi abin da ka aikata. Don haka kowa ya yi ƙoƙari ya ainihin shifka alkhairi, ya nomi alkhairi, ya gyara alkhairi, don ya ainihin girbi alkhairi gobe alkiyama. Tajiduna sawabahu inda Allah, za ku samu sakamakon wannan aiki a wurin Allah fil akhirah, gobe alkiyama. Innahu ta'ala, lalle Ubangiji madaukakin sarki, basirun bi kulli a'malikum, Mai gani ne ga dukkan ayyukan da kuke aikatawa. Wa sayujazikum alaiha, kuma zai saka muku akan wannan aikin da kuke aikatawa. Allah zai biya ku. Allah ya ba mu ikon aiwatar da ayyuka nagari saboda kawunan mu. Na'am.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى.
Na'am.
تلك أمانيهم، قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Na'am. Allah yake cewa wa qalatil yahudu laysat an-nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay'in wa hum yatluna al-kitab kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim fallahu yahkumu bainahum yawm al-qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Abdullah dan Abbas, tarjaman al-Qur'an, ya bayyana dalilin saukar wannan aya. Ya ce akwai wasu bayan Allah ahlun Najran daga cikin Kiristoci.
Ba wacce ne ya ta ba na yadda kullum jannata illa man
Na bai kyau. Ai ina kita yake ko?
Na'am.
Wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara ko?
Na'am.
Yahudawa suna cewa dama daga cikin abinda yake daga cikin ɗabi'o'in Yahudawa, suna ganin su ne ɗayan Allah, su ne masoya Allah, lahiran mata su ce, aljannan ma dan su ne aka yi ta. Suna ganin kowa bawa ne, laisa alaina fil ummiyina sabilun. Suna cewa kowa bawa ne, kowa ba kowa bane, su ne ɗiyan Allah, su ne masoya Allah, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. A baya ma sun ce inna Allah ke cewa wa in kanat lahum ad-darul akhiratu ko khalisatan min lakum min dunillahi, tana suke cewa lahiran mata su ce, ba kowa Allah lahira ba sai su. Wannan duk yana daga cikin iddi'a'i nasu, suna ganin cewa lahirat da duniyar da aljanna da Allah ya tanadi duka ba dan kowa Allah ya tanade to sai dan su kawai. Don haka suna kewa lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara, ba wanda ke shiga aljanna illa man kana hudan, sai wanda ya kasance ba yahude, aw nasara ko kuma krista. Ba wanda ke shigar ainihin aljanna Allah sai ba Yahudi. Bayan can da sun ce su ɗayan Allah ne, sun ce su masoya Allah ne, ba wa'inda Allah ke so sai su. Wannan da'awa ce kaziba, iddi'a'i ne da suke yi na ƙarya, suna ganin sun fi kowa a wurin Allah. Don haka suna cewa ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi ko kuma wanda yake ba nasari. Sai Allah ce tilka amaniyuhum, wannan gurace guracen su ne. Wasu malamai suka ce tilka amaniyuhum ai tilka akadhibuhum, wannan ƙaryace ƙaryacen su ne kawai, wallahi ƙarya ce kawai suke yi. Ko kuma tilka amaniyuhum, wannan gurace guracen su ne kawai da suke yi, guri ne, da'awa ce kawai ta guri, suna gurin cewa ba mai shiga aljanna sai bai hude ko banasari, saboda su ne masoya Allah. Kaga sai Allah ya ƙaryatar da su, ya ce wannan ƙarya ce kawai suke yi. Amma kuma akan kowace irin da'awa da kake yi, to akwai buƙatar in kayi wannan da'awar, in kayi wannan iddi'a'in, in kayi wannan bugun ƙirji cewa kai kaɗai za ka yi kaza, to ka kawo dalili da za ka kafa ya zama dalili, to shi kenan sai ya zama da'awa ka ta samu karɓuwa. In ko ba dalili, to sai ya zama ba da'awa ce ba, ƙarya ce. Sai Allah ce ƙul, ka ce musu, hatu burhanakum, ku kawo dalilanku, ku kawo hujjojinku. Kun karanta wannan a cikin Attaura? Kun karanta wannan a cikin Injila? In kun karanta, ku kawo dalilanku. In kuntum sadiqina, in dai ku masu gaskiya ne a cikin da'awarku cewa ba mai shiga aljanna sai bai hude ko mansari. Kaga wannan shine addini. Duk lokacin da kace kaza, to ka kawo dalili.
Shine abin da zai tabbatar da da'awarka. In ko ba dalili, to wannan ba da'awa ce ba, ƙarya ce. Salihu Usaimin yake cewa laysa al-amr idda'a kullum min al-yahudi wan nasara. Yahudawa da Nasara dukkaninsu sun yi da'awa, sun yi kirari cewa annal jannata, lalle aljanna, khasatan bi ta'ifatihi, ta keɓantu ne kawai ga jama'arsa. Yahudawa suna ganin cewa ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi. Kiristoci ma suna ganin cewa ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi. Kowanne ya keɓance aljanna cewa sai wanda ya bi shi, ya bi addininsa. To sai Allah ya ce duna gairiha, kowanne na ganin cewa su kaɗai ne za su shiga aljanna, duna gairiha, banda wasu su wa'inda ba su ba. Wa innama yadkhulul jannata man aslama la yadkhuluha ghayruhum, ba mai shiga aljanna sai su. Sai Allah ce tilka awhamahum, wannan ɗaya wasu ce. Shek Abubakar Mahmud kuma yake cewa tilka amaniyuhum ay tilka akadhibuhum. Shi ko Salihu Usaimin sai ya ce tilka awhamahum, wannan ɗaya wasu ce, ɗaya ce, sun ruɗe, sun rikice ne da za su keɓance kawai aljanna ga mutanensu, gare su kawai. Ba Yahudi ya keɓance aljanna ga ba Yahudi ɗan uwansa, ba Nasara ya ce ba mai shiga aljanna sai shi, sai kuma ɗan uwansa. To wannan ɗaimuwa ce, shine tilka awhamahum alfasida, wannan ɗaimuwarsu ce ɓatatta. Qul lahum ya Muhammad, ka gaya musu ya kai Muhammad, uhduru dalilakum, ku halarto da dalilanku, ala sihhati ma tad'una in kuntum sadiqina fi da'awakum, wanda zai tabbatar da gaskiyar abin da kuke da'awa, abin da kuke kira, in kuntum sadiqina fi da'awakum, idan ku masu gaskiya ne a cikin da'awar da kuke cewa ba wanda ke shiga aljanna sai bai Yahudi ko Banasari. Allah ya karyatar da wannan da'awar, Allah ya bata wannan tunanin nasu. Sai Allah ce bala man aslama wajhahu.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce bala, a'aha, an ɓata wancan da'awar tasu, ba daidai ba ne, al'amarin ba haka yake ba. Man aslama wajahahu lillahi, duk wanda ya miƙa huskarsa ga Allah, bi ma'ana ya yi imani da Allah, ya yadda da Allah, ya yadda da addinin Allah, ya kuma yadda da ainihin manzan da Allah ya aiko, ya miƙa wuya, ya yadda da dokokin Allah, wa huwa muhsinun, yana mai kyautata ibada tsakaninsa da Ubangiji, to falahu ajruhu inda rabbih, yana da sakamakonsa a wurin Ubangijinsa, kuma aljanna ta ci. Wannan da'awa ta yi kama da awa irin ta sufaye, ma'ana 'yan ɗariƙu suna ganin ba wanda ya isa ya zama waliyi ko masoyin Allah sai su. Suna ganin ba wanda ya isa ya zama waliyi ko ya zama wani masoyin Allah sai su. A ga irin wannan da'awa ta Yahudawa da Nasara ta yi kama da da'awa irin ta sufaye. Shi ko Allah Tabaraka wa ta'ala ƙofarsa tana nan buɗe. Duk wanda ya nemi ya zama masoyin Allah, ya zama waliyin Allah, to ƙofa tana nan buɗe. Duk wanda ya imani da Allah, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah ya ce lalle waliyan Allah ba tsoro gare su kuma ba bakin ciki gare su. Sai ce alladhina amanu, su ne waɗanda suka yi imani da Allah, wa kanu yattaquna, su haka kasance suna kiyaye dokokin Allah. Kenan duk wanda ya imani da Allah, ya ji tsoron Allah, ya zama waliyi. Sawa'un Naka ne ko ba naka ne ba, sawa'un wanda kake tunani ne ko ba kake tunani ne ba, in dai ya karɓi, ya yi aiki da wa'annan ababe guda biyu, ya yi imani da Allah, ya samu takawa, ya zama waliyi. To haka ne Allah yake mai samma Yahudawa martani cewa dukkan wanda ya miƙa wuyansa ga Allah, ya yadda da Allah da abin da Allah ya saukar na wahayinsa, ya kuma yadda da annabin da Allah ya aiko, ya yi aiki da dokokin Allah, to lalle wannan babu shakka yana da ladarsa a wurin Ubangiji. Wala khawfun alaihim, ba su da tsoro a nan duniya, ba su cikin firgici ko tashin hankali duniya da ma lahira. Wala hum yahzanun, kuma ba sa bakin ciki. Dukkan wani bakin ciki da ɗan adam yake ciki sakamakon rashin imani da Allah, to su Allah ya cire wannan bakin ciki a cikin zukatansu. Ba sa cikin bakin ciki a nan duniya, kuma a lahira ba su bakin ciki. Mana yake cewa laisa al'amru kama za'amu, al'amarin ba haka yake ba kamar yadda su Yahudawa suke kirari, annal jannata takhussu bi ta'ifatin duna ghairihim, cewa aljanna ta keɓance su ne kawai ba da wasu ba inda ba su ba. Al'amarin ba haka yake ba. Wa innama yadkhulul jannata, lalle tabbas zai shiga aljanna, man aslama wajhahu, man aslama nafsahu lillah, duk wanda ya miƙa rayuwarsa ga Allah, wahdahu la sharika la, yayyadda Allah shi kadai ne abin bauta, bai da abokin tarayya sama da ƙasa, ya tabbatar da tauhidin Allah, bautar Allah, wa huwa mukhlisun, yana mai tsalkake bauta ga Allah, shine wa huwa muhsinun, yana mai kyautata bauta ga Allah shi kadai, bai hada Allah da kowa ba. Wannan shine sharadi na karɓar bauta ko ibada daga bawa zuwa ga Allah. Ka bauta ma Allah shi kadai tare da ikhlasi, baka yi don wani ya ba ba, baka yi don wani ya gani ba, baka yi don wani ya ainihin jinjina ma ba, a kayi ne kawai saboda neman yarda Allah. Shine wa huwa muhsinun, ai wa huwa mukhlisun, yana mai tsalkake bauta ga Allah. Muraqib Allah, yana mai kiyaye Allah, fi kulli aqwalihi wa a'malihi, a cikin dukkanin ayyukansa da maganganunsa. In zai yi magana, zai kiyaye dokar Allah. In zai yi aiki, zai kiyaye dokar Allah a cikin aikin. Zai yi yadda Allah ya ce a yi, kuma zai yi don Allah. Famin zalika, faman fa'ala zalika, duk wanda ya aikata wannan, falahu thawabu amalihi inda rabbih. Mala ya ce yana da sakamakon aikinsa a wurin Ubangiji, fil akhirah, gobe alkiyama Allah zai biya shi. To menene biyan aikin da zai masa? Wa huwa dukhulul janna, shine shiga aljanna. Zai shigar da shi aljanna sakamakon aikin da yi. Duk wanda ya wannan, sai ya umba Yahudi ne ko Banasari, duk wanda ya dawo ya bi Allah, ya tsallakake bauta ga Allah, to lalle babu shakka Allah zai ba shi sakamakonsa, kuma shine shiga aljanna. Kenan kowa ma zai iya shiga aljanna. Sharadi shine ka yi imani da Allah, ka yi aiki na ƙwarai, kana mai tsarkake wannan aiki zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka yi wannan, Allah zai baka aljanna. Allah ya ba mu aljanna. Wa hum la yakhafuna min adha yusibahum. Su mu'minan da suka yi wannan aiki ba sa jin tsoron wata cutarwa da take samun su fi mustaqbalihim, a nan gaba. Suna aiki tukuru, ba sa jin tsoron wata musiba ko wata cutarwa da take iya samun su nan gaba. Za su bauta ma Allah haƙan, da gaske, ba tare da jin tsoron wani abin da zai same su nan gaba ba. Wala hum yahzanun, kuma ba sa bakin ciki ala ma fatahum, akan abin da ya kubce musu, min huzuzud duniya, na waton kasan duniya, dan sun rasa wani arziki na duniya, dan sun rasa mulkin duniya, ko sun rasa matsayin duniya, ko sun rasa ainihin kuɗi ko arziki. Wannan ba sa bakin ciki a kansu, dan ba shine bukatarsu ba, ba shine gurinsu ba, ba shine ƙaunarsu ba. Sun karanta Alƙur'ani, ya gwada musu wannan duniya ba komai ce ba. Sun karanta Allah ya ce musu: innama mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i Fakhtalata bihi nabatul ard, har zuwa ƙarshe ko sun karanta wannan. Allah ya bata musu duniya, sun san ba abin da ke cikin duniya illa rudi kawai. Don haka ga in sun rasa duniyar ba sa bakin ciki. To masu wannan, Allah zai ba su gidan lahira, Allah zai ba su aljanna. Aljanna ba ta ku ce ba ya ku Yahudawa ku kadai, amma saboda adalci irin na Allah, ko ku kuka yi aiki na ƙwarai, kuka bauta ma Allah tare da ikhlasi shi kadai, to Allah zai shigar da ku aljanna. Ita aljanna Allah ya tanade ta ne kawai saboda mi? Saboda masu biyayya da da'a zuwa gare shi. Ya tanade ta ne kawai saboda masu yin aiki saboda shi. Allah ya sanya mu cikin masu yin aiki saboda Allah. Na'am.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Na'am. Wannan aya tana daga cikin ayoyi da suke nuna mana hatta a tsakanin Yahudawa da Nasara ba ƙaunar juna a tsakaninsu, suna suka juna, suna challenging ɗin juna. Wani bai amince da addinin wani ba daga cikinsu. Yahudawa ba su amince da addinin Kiristanci ba, kamar yadda Kiristawa ba su amince da ainihin addinin Yahudawa ba. A tsakaninsu akwai challenging, akwai saɓani, akwai munaza'a, akwai jayayya. Wata rana Abdullahi dan Abbas yake ba da labari cewa wasu mutane daga cikin Najran, Kiristoci, sun zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna zaune wurin manzon Allah, sai suka tarar da wasu malamai daga cikin malaman Yahudawa, su ma sun kawo ma Annabi ziyara. Sai aka haɗe tsakanin Kiristawan Najran da Yahudawan da suke cikin garin Madina, Yahudawan Bani Nadir, sun haɗe wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowa ya zo ne wurin Annabi, wurin buƙatar da ta zo inda shike wurin Annabi. Amma kuma sai muhawara ta ainihin haɗe tsakanin Yahudawa da aka tarar a nan da kuma a Nasara na ainihin Najran da suka kawo bakunci inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai sun ka dinga jayayya, suna cewa ai ku addinin ku ba akan komai yake ba. Su ma Yahuda suka ce a'a, ai addinin ku ne ba akan komai ba, addinin ku ne ba addinin ƙwarai ba. Mu ka addinin mu addini ne na ƙwarai, addini ne da Allah ya saukar, kuma ga Annabi Allah ya aiko mana. Sun ma suka ce a'a, ai addinin mu shine addini na gaskiya, domin shine addinin da Allah ya aiko ma littafi kuma ya aiko mai annabi, Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Suka dinga jayayya. Abdullahi dan Abbas ya ce nan take sai Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan aya, yana mai ba annabi da sahabbansa labari cewa su kansu Yahudawa da Nasara ba akan milla ɗaya suke ba, ba akan fahimta ɗaya suke ba. Wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in, wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in. Yahudawa sun ce Nasara, Kiristoci, ba sa kan komai na gaskiya na addini, addinin su ba addinin gaskiya ne. Wa qalatin nasara, Kiristoci ma sun ce laysatil yahudu ala shay'in, Yahudawa ba su kasance akan komai ba na gaskiya na daga addininsu, ma'ana addininsu ba addinin gaskiya ne. Wahum yatluna alkitab, kuma dukansu suna karanta littafi da Allah ya sauka musu. Yahudawa suna karanta littafi a Taura, a lokacin da Kiristoci ma suna karanta littafin su Injila, kuma kowannensu Allah ya aiko musu annabi.
Yahudawa Allah ya aiko musu Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kamar yadda Kiristoci ma Allah ya aiko musu annabin Allah, Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Amma kuma kowannensu yana challenging ɗin addinin juna. Fallahu yahkumu bainahum, Allah shine zai rarrabe a tsakaninsu gobe alƙiyama, yawmal qiyamati, ranar alƙiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, a cikin abin da suka kasance suna saɓani a cikinsa. Alƙiyama Allah zai rabi, zai fayyace, zai bambanta, zai bayyanar da kowaye daga cikinsu yake akan addini na gaskiya. Salihu Usami yake cewa wa qalatil yahudu, Yahudawa suna cewa laysatin nasara ala shay'in min ad-din sahih. Yahudawa ba su kasance akan wani abu ba na addini wanda yake ingantacce, ma'ana addinin su ba addinin gaskiya ba ne. Yahudawa suna bata addinin Kiristanci. Wa kadhalika qalatin nasara, haka na ma Kiristoci sai suka ce fil Yahudi, dangane da Yahudawa suka ce su ma addinin su ba addinin gaskiya ba ne. Kowanne ya ta juna. Wa hum yaqra'una at-taurata wal injil, alhali dukkaninsu suna karanta littafi. Yahudawa suna karanta at-taura, Kiristoci kuma suna karanta Injila. Wa fihi ma wujubul imani bil anbiya'i jami'an, kuma a cikin at-taura da Injila dukansu sun yi bayanin wajabcin imani dukkanin annabawa gaba ɗaya. To amma dan mi ku nasara za ku ƙaryata addinin Yahudawa, ku ƙaryata annabinsu Annabi Musa alaihi salatu wassalam, bayan a cikin littafin ku at-taura, a cikin at-taura an yi bayani akan wajibi ne ka yi imani da kowane annabi? Don me kuke wannan, alhali kuma ga abin da ke cikin littafin ku? Don haka a cikin attaura da Injila dukansu akwai bayani dangane da wajabcin imani da dukkanin annabawa gaba ɗaya. Wa kadhalika qala alladhina la ya'lamuna min mushrikai al-arab, haka nan ne wa'inda ba su sani ba daga cikin mushrikan Larabawa haka sun ka faɗi mithla qawlihim, irin kwatankwacin maganganun Yahuda da Nasara. Wato wa'annan maganganun ba Yahuda kawai sun ka faɗi ba, ba Nasara kawai sun ka faɗi ba, su ma waɗanda ba su sani ba, waɗanda ba sa da ilimi daga cikin mushrikan Larabawa sun faɗi mithla qaulihim, irin maganar da Yahudawa sun ka faɗi. Su ma sun ce Yahudawa ba su kan addinin gaskiya, sun ce Yahuda Nasara ba su kan addinin gaskiya, sun ce kuma addinin Annabi Muhammad ba addinin gaskiya ba ne, addinin su na bautar gumaka shine addinin gaskiya. Shine kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, haka nan ne wa'anda ba su sani ba, wa'anda ba su da ilimi, su ne mushrikan Larabawa wa'anda suke bautan gumaka lokacin jahiliya, haka sun ka faɗi irin kwatankwacin maganar da Yahuda sun ka faɗi. Fallahu yahkumu bainahum, Allah zai hukunci tsakaninsu yawmal qiyamati, ranar tahil qiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suna saɓani a cikin sa. Ai qalu li kulli dhi dinin, su ma sun ce ga dukkanin ma'abuci addini, laysat ala shay'in, sun ce kowane addini, su ma mushrikan Larabawa sun ce kowane addini addinin ɓatacce ne, ba addinin gaskiya ba ne. Fallahu yafsilu bainahum yawmal qiyama fi ma ikhtalafu fihi, Allah zai yi hukunci cikin abin da suka yi saɓani a gobe alkiyama. Allah zai gwada cewa wane ne ke kan addini na gaskiya min amri dini, wa yujazi kullam bi amalihi, zai saka ma kowa kowanne daga cikin su akan aikin da aikata. Wanda ya rayu akan addinin Yahudanci bayan bayyanar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da wanda ya rayu akan addinin Kiristanci bayan bayyanar Annabi Muhammad, da su mushrikan gaba ɗaya, Allah zai gwada musu wane ne kan addini na gaskiya. Wanda ke kan addini na gaskiya shine wanda ya aje kowane addini ya bi addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda muka faɗa cewa daga lokacin da manzon Allah ya bayyana, Alƙur'ani ya zo, an soke kowane addini kuma an soke kowane annabi. Wajibi ne ka yi imani da shi, amma abin da yake wajibi a kanka shine imani da Annabi Muhammad da biyar doka Annabi Muhammad.
Wajibi ne kai imani da dukkanin littafan da Allah ya saukar, amma littafin da za ka yi aiki da shi shine littafin da Allah ya saukar ma Annabi Muhammad, shine Alqur'ani. Muna roƙon Allah ya gafarta mana kurakuran mu gaba ɗaya. Abin da muka faɗa daidai a cikin wannan karatu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka karanta akan kuskure, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mana. Anan za mu tsaya. Wa subhanaka Allahumma ashhadu.